Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dan Makaho kashi na 8. Mansi ta ce abinda baki gane ba Hajiya Shafa'atu shine Zaid da Sadiya ba inda za su, ba wanda zai raba su da gidan ubansu ko da uban nasu ne kam. Kuma in kin ga dama duk ranar Allah ki dinga sa wuka kina yankan naman su kuna miya. Sai kuma wanda zai tsaya musu, Allah shi zai tsaya musu, ki ja da shi in kina iyawa. Ta juya ta kalli 'yan uwan baba ta ce, dan Allah wa zai kai ni gidan sarki? In ba wanda ya isa da kai Alhaji ai baka fi ƙarfin hukuma ba. Baba Sani shi ya gama ɓaci ya ce, mu je Hajiya Maryam, mu je in kai ki. Baba Aminu ya ce ni ma zan je, don wallahi wannan makira mata ba za mu bar ta haka ba. San ta Asabe suka ce mu ma za mu. Wani za ku kai ƙara? Ni za ku haɗe mu kai? Ni za ku tona mu asiri? Hajiya Shafa'atu ta ce da Allah duk burga ce, su ce mu ga za su iya ja da kai? Kamar sakare ce to ku tafi ɗin matsiyata, ba ni ba ku, kashe shegin da ya sake zuwa min gida. Ba wanda ya kula shi suka yi gaba. Dama a motoci kusan 4 suka zo, kowannen sai ya samu guri ya zauna, suka nufi gidan sarki suna yi wa juna jaje. Da suka iso gidan mai girma Sarkin Katsina ba su sha wahalar shiga ba, don amarya sarki ƙawan Mansi ce. Tun zuwan su maka suke zumunci. Sashen ta shiga ita kaɗai, duk sauran suna mota. Bayan sun gaisa ta gaya ma ƙawarta ta zo gurin sarki ne. Gimbiya ta ce kin koci sa'a yau kwana na ne, ya kusa shiga fada. Bari ga in yana iya ganin ki yanzu. Mansi ta ce ba ni kaɗai bace, sauran na mota. Bayan kusan mintuna 40 sai ga ta dawo. Afuwan ƙawata, ashe yana ƙaramin fada yana ganin wasu baƙin ne. Duk da haka kuna iya shiga. Mansi ta miƙe ta ce bari na je na kira sauran. Sun sami shiga fadar da biyayya suka gaida sarki. Wasu tsofi mata guda biyu na zaune, sai kusa da sarki wani mutum ne, sai dogarai huɗu sai magatakarda. Mansi ta zauna kusa da kafar ɗaya daga cikin tsofin ta gaishe su. Sa'an ta saboda aka gaggaisa. Gimbiya ta ce, mai martaba, wannan ƙawata ce ta buƙaci ganinka. Duk da na san yau ba ranar ganinka ba ne, na nemi amana alfarma a ji da me ta zo. Kwaɗar Mansi ba ta ji ba, ta matsa kusa da kafar sarki, wanda gefen shi wani mutum ne sanye da babbar riga. Sunana Maryam, wancan babban ɗana ne sunan shi Zaid, wancan ita ce autata, sunanta Sadiya. Waɗannan ƙanan mijina ne na da. Sarki ya gyaɗa kai alamun yana ji. Muna zaman lafiya da uban yarana, tafiya yana dawowa ya min saki 3, ya ce kuma dole da yarana zan tafi. Ina zan da su mai martaba? Na ce mishi da yara ƙanana ne sai na tafi da su, amma ni ba zan tafi da baligai ko ina ba. Ban da kowa sai ‘ya'yana, ina yake so na je da su? Wannan shekarar ta 15, wannan shekarunsa 25 masters ma yake yi. Ina zan kai su? In ya sake ni me zai sa ya kore su? Har yana ikirarin ya buɗe ido ya sake ganin su zai iya kashe su. Sarki ya ce, wane ne mijinki? Yana gari? In yana gari a kirawo min shi yanzu. In bai gari na bashi kwana 2 ya zo ina kiran shi. Wani fada ya ce, kiran sarki doka. Mansi ta ce yana gida, Alhaji Alzaki. Mutumin kusa da sarki ya ce, speaker? Sai a sannan ta kalli mutumin. Ya kai ta ce, eh shi ne. Sarki ya ce aika ma Alzaki sammaci. A ce ina kiran shi yanzu. Baba Sani ya ce hadda matar shi wacce ita ce Ummul Abais. Ita ce ta sa ya sake ta. Mu ma ƴan uwan shi wulaƙanta mu sihiri ta mishi. Sarki ya ce a zo da matar tashi. Suna nan zaune jugun-jugun, magatakarda ya fita da wani zuwa aikin sarki. Da sako ya je musu, Shafa'at ta so ya bijire ya ki zuwa, amma kiran sarki ba wasa ba. Lallashin ta yi ta hanyar nuna mata illar rashin zuwa. Rashin zuwa na iya kawo mishi cikas a siyasar shi, kuma shi sarki uban kowa ne. Da kyar ta zara wani munirin mayafi, suka bi bayan dogarai, bayan ta ce Hudu ya kula da Anna. Bayan zuwan su ne Alhaji Alkunya ta rufe shi ganin shi gaban sarki, a kuma Alhaji Ibrahim Iroro. Ita kanta uwar ganyen sai ta ji shakkun sarki duk da tsagerancinta. Sarki ya ba da umarni aka buƙaci mun sai ta sake faɗa abin da ta faɗa. Kamar yadda ta faɗa ɗazun haka ta sake faɗa. Sarki ya tambaye shi, me dalilin ka ne cewa ba za ka riƙe yaranka ba? Alhaji Ali sai ke ta zuba yake, gaban Shafa'atu na faɗuwa, Allah ya sa kar ya ce ita ce ba ta so. Allah ya ƙara ma imani, wallahi bana ƙaunar buɗe idona na zuba a kansu, wallahi bana son ganin su, na tsane su. Sarki ya ce aiko baka isa ba, wani ya ce ka haife su? To ba tare ɓata lokaci ba, wannan abin mai sauƙi ne. A addinance tunda yara ba rigai ne kake da haƙƙin ɗaukar su, da a ce yaran ƙanana ne sai ta ɗauke su. Amma waɗannan yara gurin ka za su zauna Alhaji Ali. Da sauri ya ce dan Allah a'a, zan ba ta ko nawa ne ta kula da su. Zan ɗauki nauyin su ni kawai su bar min gidana. Sarki ya ce to ke kin ji, ya ce zai ɗauki nauyin su amma su tafi da ke. Mansi ta ce a'a Allah ya ƙara maka imani, saki uku ya min. Shari'a ta bashi damar riƙe baligai. Shari'a ta hutar da ni daga janiyarsu tunda ba yara ƙanana ba ne. Allah ya ja nisan kwana, in na samu miji aure zan yi. Ya zan yi in bai amince da na zauna da yarana ba? Ya zan iya ci na zaɓa ko auren shi ko yarana? Ya zan iya fasa aure na saboda ina da yara baligai? Ban isa dinga zuwa min ziyara ba. Allah ya ja da nisan takawa ban amince ba. Hankali na zai fi kwanciya in yarana na gidan ubansu. Sarki ya jinjina kai ya ce, Alhaji Ali, yara za su zauna a gurinka. Za ka ɗauki nauyinsu kamar yadda duk wani uba zai yi, cin su, shan su, suturin su, ilimin su, tarbiyyar su, komai duka. Ka yi magana za ka iya kashe su. Zan sanya ido a kanka, in ka karya doka, doka za ta taka ka. Ka san kai sananne ne. Ka yi tunanin me zai faru a rayuwarka ta siyasa in na ce zan tona asirinka. Yara naka ne, amma girma ya bani iko a kanka da yaranka. Da duk wani mai rai da ke cikin garin Katsina da kewaye. Ina fatan ka fahimce ni. Kan Alhaji Ali a ƙasa ya kasa magana. Sai da wani dogari ya daka mai tsawa kafin ya amsa baki na rawa.
To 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 ranka ya daɗe. Mansi ta murmusa ta ce, Allah ya ƙara ma girma da ɗaukaka da daraja. Na gode ƙwarai, ka gama min komai. Allah ya ja da rai ya ƙara lafiya. Ina neman alfarma a bani kuɗin motar zuwa Kano. Da suka fita da ido, Asabe ta ce, Maryama, yau ai baki gama ba. Ko kin manta da Shafa'atu ce salar sakin ki? Baki yi maganar cin kashin da ta sa yayi mana ba. Mansi ta ce, yaya Asabe, damuwa ta su ne ‘ya'yana. Tunda na kwato musu ‘yancin su ban da sauran damuwa. Kuma saki dai ya riga ya uku ba komai. Sauran kuma naku ne, Allah ya sa a dace. Mamakin da suke ga baki ɗaya rana ɗaya ta rikice musu, kamar ba Maryama mai haƙuri da kawaici ba. Sarki ya ce, a ba da kuɗin mota zuwa Kano. Na kusa da shi ya ce, ai Kano ɗin muka ni da Hajiya sai mu sauke ta. Hajiya da ƙawarta suka ce, ai ko dai sai mu yi ta tafiya. Mun sai ta takwa gaban Zaid da Dalo, inda fuskokinsu sun yi ja saboda kuka. Ta ɗago su baki ɗaya ta ce, ina son ku, kar ku taɓa mantawa. Dalo na kuka ta ce, Mansi kar ki tafi ba da ni ba. Mansi ta girgiza kai ta ce, mun gama magana Sadiya, ki kula da kanki, Allah ya miki albarka. Ta riƙe hannun Zaid da yake ta faman murza idan hagun shi ta ce, sai idan ya ƙara ƙanƙancewa Zaidu, ka bi murza idan nan bana so. Idan ka yi alamun to, bubbuga kuma tun shi ta yi a hankali ta ce, stay strong. Ta rungume sosai kafin ta ce, ku zauna. Umarnin da suka bi suna kuka, ita kuma ta fita daga fadar da sauri. Zai da dago kan nan idan shi ya bi ta da kallo har ta bace maganin shi. Abokan tafiya suka tashi suka masarki sallama suka bi bayan Mansi. Zai da rintsa idan shi ya kalli Bibu da ke ta share hawaye ya ce, ki tafi, maraice ta yi. Ƙarfe 5 da ta duba agogonta. Majina ta ja ta ce, oh Allah, ban san lokaci ya ja haka ba. Zan dawo gobe, zan ida jin labarin kaji yayana. Banza da ta ɗauko sukari ya sa a baki, ya kista laita ya fara zuƙa. Jakarta ta ɗauka ta buɗe ƙofar, sai dai me gani dai har an gama shafi, an gyara hanyar wucewarta. Duk an gama gyara bulo ɗin. Suna ina har aka gyara wurin? Duk suna aikin me ba su san an gyara ba. Lalle ta shagala da yawa. Ƙofar ta buɗe sosai inda zai ta hango bangon gidan. Jinjina kai ya ce, wow, an gyara. Yanzu ni ta ina zan bi? Ya ce, ta gate mana, ko za ki fasa bangon ne ki fita sai a sake gyarawa. Ta ce, mu je dan Allah ka raka ni, saboda ni na shigo da ke, ya tambaye ta cike da tsageranci. Dan Allah na ce yaya na. Banza ya ƙyale ta. Ganin tana ɓata lokaci ne ya sa ta sakin ƙofar. Ta fita tana tafiya sadaf sadaf kamar mai shirin sata. Gabaki ɗayansu suna zaune a bukka, nan suke zaune duk yammaci su sha fruits. Ganin wata suka yi ta wuce su tana tafiya kamar ɓarauniya, tana tafiya tana waigen baya. A tare suka miƙe tsaye. Hud ne ya daka mata tsawa ya ce, ke! Sai da hanjin cikin Labiba suka kaɗa, cak ta tsaya ta kasa ko juyawa. Jikinta sai rawa yake duk suka nufo ta. Uwar wace ce ke? Bari in zo in ga fuskarki, cewa an ta Shafa'atu. Labiba tsorace ta fara juyewa, ta ji muryar shi na cewa, babe, do not turn, kar ki juyo. Fasa juyewan ta yi, ta tsaya tana mai kallon gate. Su kuma sojin suka juyo suna kallon ɗan makaho da ke nufo su da sauro sauro gudu gudu. Yana zuwa daidai Labiba ya binciko hannunta, ya yi gaba da ita, ita ko ta bi shi a baya hannun riƙe da juna. Muryar ta Shafa'atu suka ji tana cewa, yau mun shiga uku alaji. Karuwa cikin gida? Kalmar karuwa shine sanadiyar tsayawar ta cak. Duk wani laka na jikinta ji ta yi kamar an zare su. A lokaci ɗaya kuma jikinta ya fara rawa. Baki na rawa ta ce, ka tsaya, ni ba karuwa bace, wallahi ni ba ita bace. Ƙara da iyalinta ya ja ta har sai da suka yi dab da fita gidan. Buri Alhaji Zaki suka ji na cewa, shege tsinanne, karuwa kake kawo min gida ko? Kanwar taka bata ishe ka ba sai ka kawo ta waje gida? Ya rab, ta furta da ƙarfi. Bisa ke ta bai ci gaba da janta. Togewa ta ki gaba ta ki baya. Gaban ta ya tsaya riƙo kafaɗinta da duka hannayen shi. Kai ya girgiza mata da ɗan ƙarfi ta ce, tsine maka fa yake yi, shegen ta kai yake yi, ko baka ji ba ne? Mu koma in mishi bayani, mu koma in gaya mishi ni ba karuwa bace. Hannun da ya riƙe ci gaba da janta har suka fita daga gidan baki ɗaya. Ko da suka fita gate bai saka mata hannu ba, haushin shi ta ji karo na farko a rayuwarta. Da kyar ta samu ta bincike hannunta daga nashi. Ta waiga ta kalli unguwarsu da ke busy saboda maraice yayi. Ta sa hannu ta shafa goshinta da ya ɗanyi zufa. Baba ba karuwa bace, abin da ya kamata ka ce kenan, amma ka kasa. Har sai yaushe zaka ci gaba da karɓar laifin da ba naka ba? Shiru na nufin baka amince ka yi abin da baka yi ba. Hannu ya sa ya murji irin shi, ba za ki gane ba, yin magana ta bata da wani amfani. Ta kasa shi ta hanyar cewa, ka yi magana ko ba ta da amfani ya fi a ce ka yarda da abin da baka yi ba. Magana ka tafi a ce kana neman ƙanwanka da lalata, ya fi a ce kana kawo karuwa gidanku. Gashin kanshi ya ɗan shafa kafin ya murza idon shi da kai biyu, sannan ya kuma kallon ta yana ƙara karantar ta. Ya faɗa a ran shi, tana da gardama kuma ba ta ganewa. A fili ya ce, na yi rantsuwa na daina cewa ban yi abu ba. Duk wani abu da zai fito daga bakinsa haka ne, ban da ƙarfin jayayya. Yau ko kisa suka ce na yi kawai haka ne, they are right. Takaici ya sa Labiba yin gaba da sauri, ba ta ma da abin da za ta ce mishi. Tafiyar ta kawai dai, dan tana ganin zai fi ma da hankali. Mun bayan ta yana kwala sunanta, amma ta yi da shi. Ta ce za a samun keke napep ta hau, ta faɗi sunan unguwarsa Anta Asi. Tsayawa ya yi keke napep ɗin da ido. Ya juya ya kalli gidansu, kurum ya ji garin Katsina ya mai zafi duk da ni'imar iskar da ke busowa, garin da alamun hadari. Ya buga tsaki ya ciro sigari ya kyasta ya koma gida. Suna nan tsaye kamar yadda ya bar su, maganganu suke wanda yake da tabbacin la'anta shi suke yi. Straight hanyar BQ yayi, yana jin babu na faman kwala masa kira amma ya buris da shi ya wuce ɗakin shi. Yana shiga ɗaki ya sa makulli ya rufe ya faɗa kan gado yana mai tunanin Labiba.
Labiba ma da tunanin zai ta isa gidansa Anta Asi, jikinta duk a mace. Ta shiga gidan da sallama, sa Amira suka taso don yi mata oyoyo. Da yaƙe ta tarye su, ta ƙarasa ciki ta gaida Hajiyar Asi da 'yan gidan. Anta Asi ta ce, "Labiba, ya makaranta?" Dan jim tai, yau ko hanyar makaranta ma bata ba. Amma sai ta ƙarya ta ce, "Alhamdulillah." Hajiyar Asi ta ce, "Ya muka ji da wannan abu, bango ya faɗi?" Labiba ta ce, "Eh wallahi mama, amma gyara." Anta Asi ta ce, "Kin biya gida ne?" Da sauri ta ce, "A'a, na san dai an gama saboda maraice yayi. Yayi ko ya ce aikin bai da wuya." Anta Asi ta ce, "Haka ne, tashi ki ci abinci." Miƙewa Labiba ta yi tana mai jin haushin kanta. Wai ita ce yau da ƙarya har sau biyu, Allah ya yafe mu. Gab da magarba suka koma gida a keke napep, suka tara an gama gyaran bangon. Labiba ta share tsakar gidan ta shiga kicin don ɗora musu taliya. Bayan sun yi sallar magarba suka ci abinci, gabaki ɗayan suke zaune kan tabarma kasancewar ba wuta. Hadiri ya taso, iska mai ƙarfi ta taso. Da sauri suka naɗe shimfiɗar su suka shige ɗakunan su. Baban Amira ya ce, "O Allah, ka ci da ginin bangon nan kar ya rushe." Anta Asi ta ce, "Ai sai yanda ta yiwu dai kawai." Jugum jugum suka zauna suna sauraron ruwan sama. Sai ga ruwa kam da bakin ƙwarya. Suna jin ginin ya sake faɗuwa wurin da aka gyara. Tonto suka yi ta leƙe suna jimami. Karfe 10 saura ruwa bai tsaya ba, duk sun yi bacci. Ɗan Labiba da ke ɗaki tana waya da Abu Sadiq, inda yake tambayar ta dalilin rashin zuwan ta makaranta. Ƙarya ta yi kamar yadda ta gaya ma Aisha da suka waya ɗazun, haka ta gaya mishi. Ba ta da lafiya. Sannan mata sallama da fatan samun sauƙi. Ruwan sama nan na kawo duk wani bawa mai rai nutsuwa, saboda inda yake sauka cikin wani yanayi mai sa nishaɗi. Jugum ta zaune tana latsa wayarta, kaɗan ne babu cikin ƙarfe 10. Me yake yi? Bacci? Ya koyi sallar isha'i? Ko ya suka ƙare ɗazun da baban shi? Ya rab, ta faɗa da tunanin da suka yi ɗazun. Shaf ta manta da wani fushin da ta yi da shi. Haka kurum zuciya take ƙinƙisa mata da cikin daren nan. Son ganin shi take son yi. Son sanin halin da yake ciki take yi. Kawai tana son ganin shi da daddaren nan. Har ya kai ga tana ji kamar ba za ta iya bacci ba in har ba ta saka shi a idanuwanta ba. Juyi ta koma yi kan katifarta da numfashin da ke sauka daga kirjinta, tana mai hasaso halin da zai yake ciki a wannan ɗakin. Gobe ta tashi kamar an tsikare ta, ta yanke hukuncin da bata san ko ya kamata ta yi abin da take shirin yi ba. Hijabin ta ɗauka ta ɗora kan rigar baccin da ta fita sadaf sadaf ta hanyar bangon da zai sada ta da gidansu ɗan makaho. Shokewa ta tsaya tana kuma wani tunani. Bai kamata ba ko kaɗan a ce ta je ɗakin shi a wannan daren. Bata san halin da yake ciki ba. Bata san me zai mata ba. It is wrong. So wrong. Ɗaya daga cikin zuciya tana cewa, "Don't, Labiba, don't." Ɗayar ko ingiza ta take yi. Zai rantse bai taɓa jin wannan yanayin ba, zai rantse bai taɓa zama ya tunanin wata haka ba. Tunanin wata bai taɓa liƙewa a ƙwaƙwalwar shi ba. Tun ɗazun yake tunanin ta, inda ranta ya ɓaci ne ya dame shi. Duk abubuwan da yake gaya mata ko yake mata ba taɓa fushi da shi ba. Baya so ya canza ta, baya so ya ƙure haƙurinta. Tunda har ta shiga rayuwar shi, gobe insha Allah zai bata haƙuri. Jiya yayi kamar ana taɓa ƙofar shi, duk da bai sanya sakata ba, amma ƙofar da tsa take. Ba wanda ya damu da ɗakin shi, wa zai zo yanzu? Ko dai iskar ruwan da ake ne take hurowa, kuma ƙofar irin ta manyan katakon nan ce. Iska ba za ta buɗe shi ba. Da sauri ya tashi ya buɗe ƙofar. A kallo na farko ya zata dalo ce, sai da ya kalli ta sosai ya gano Labiba ce. A cikin saƙon kaɗan ya binciko hannun da ya jawo ta cikin ɗakin, ya rufe ƙofa kamar mai tsoron kan wani ya gansu. Hannu ya sa ya firgi irin shi, tana tsaye tana farfar da ida tana rawar sanyi, hijab ɗinta duk ya jiƙe. "Bibs, ba kya jin magana, me yasa ba kya ji? Me kika zo yi nan?" Murmushi dai ta ce, "Bango ya sake faɗuwa." Ba wanne yake son ji ba. How could you be so reckless? Dan me zaki dinga zuwa min ɗaki? Ba kya tsoro na? Ba kya tsoron ina iya danne ki cikin daren nan? Ba ki ga tsinuwar mahaifina a kaina ba? Ba ki san mutuncin mutum na zubewa ba idan aka gan shi da ni ba? Ba ki san ɗazun da sun ganki ba sai sun ɓata miki suna ba? Dan me zaki dinga zuwa inda nake? Kuma da daddare? Wai ke baki san ni namiji ba ne mai shekaru 28? Baki san me ke faruwa ba in namiji da mace suka keɓe? Are you not worried about yourself? About your family? About mommy? Kin manta gidanku ba a karatun boko, amma mahaifinki yadda ya turo ki saboda ya yadda da ke, ya yadda zaki kama mutuncin kanki, ya kare martaba gidanku, amma zuwa ɗakin namiji mutunci ne? In yayinki ya kama ki, ya zaki ji? Kifta idanuwa ta ce, "Ya Zaid, na yadda da kai, ba za ka cutar da ni ba." Ba tare da ya tanka ya Zaid ɗin da ta kira shi da shi ba, ya ce, "Baki sani ba, babes. Baki san ko zan iya cutar da ke ba ko ba zan iya ba. World fa nake sha in wiwi. Da gaske na san ba za ka cutar da ni ba, ba za ka ma abin da za ka jawo shi ba in an yi madalu." Dan makawo ya tsira mata ido kafin ya ce, "Dan Allah dan Annabi, me kike so? It is late." Kai da girgiza tare da zama kan kujerar ɗakin. Ta ce, "Ni ba na jin bacci, ba kuma abin da zan yi, so ya fi ka ida sa bani labarin." Idan shi murza sosai kafin ya zo yana hararta, ita ko sai murmushi take sakan mai. Sarki ya mana nasiha kuma ya ce muna da wata damuwa da babanmu kuma ta shi mu zo mu gaya mai. Sarki ya sallame mu. Baba da Anti Shafa suka fita daga fada ransa a ɓace. Baba Sani ya ɗauke mai da mu gida, ni da Dalu. Bayan ya mana nasihohi sosai ya ba mu haƙuri. Daga wannan rana komai canza mana, Bibs. Da muka ga gida mun tarar da baba, Anti Shafa, Hudu da Anna zaune a falo. Jikin mai sun yanda muka ga suna kallon mu. Jan hannun Dalu ne zan sada ta da ɗakinta, amma na jiyo ihun baba. "Don ubanku ku zo nan." Bibs, ba mu saba ba, babanmu baya zagin mu, babanmu baya ɗaga mana murya. Ƙara matsayaninta ne muka shiga falon sosai. A gefe muka ɗan rakuɓe, ran baba ɓace ya ce, "Yanzu ni Maryamu ta tona ma asiri ko ɗan makaho? Kuna ganin uwarku ta kai ni ƙara gidan sarki bayan duk abubuwan da na mata. Duk.
Duk halaccin da na mata ta rasa me za ta saka min sai kai ni ƙara fadar sarki, ni Alhaji Ali Zaki. Mu dai ba mu ce komai ba, baba ya ci gaba da cewa, to tunda mai ta hana ku bin uwarku, ku zauna, amma ba ruwanka zai da cikin gidana, bas ku da za ku koma. Ban yarda da kai ba, ina da ɗiya mace kaka zo kake ta da haddi. Wani irin yam na ji a jikina. Na ɗauko kai na kalli babana, wanda ban da tabbacin ko shine ko ba shi ba ne. Anya babana ni ma yafi mai ji da ni, mai yin duk abin da nake so. Ya ci gaba, ke Sadiya, Anna ta ce ɗakin ki take so, so ki koma fuskutas tare da yayanki, ko ki koma gun Siraliya masu dafa abinci. Dalo ta ɗago baki za ta yi magana, sai kawai ta fashe da kuka. Ni ko na fara girgiza kai alamar rashin yadda na ce, Baba, ta ya za a yi Dalo ta koma Baskotas? Ɗakuna nawa ne a cikin gidan nan da sai ta koma Baskotas? Haba baba, kar ka juya mana baya. Har ya kowaye, don ubanka ɗan makaho ina faɗa kana faɗa. Rashin ɗaya za ka min? Don ubanka na ce ba ku zama min a cikin gida. Ku koma BQ ba na son ganin ku. Ina ma laifi da na baku BQ ɗin. Zai dai tashi daga inda yake rakuɓe ya ce, Baba wallahi ba za ta yi zaman BQ ba. In ka matsa yanzu sai na je gidan sarki na gaya mishi. Baba ya tunzura, don ubanka ni zaka tona ma asiri? Ka je ka gaya mishi to, tsinan ni watsatsi. Da sauri na tashi hankali na a tashi, ban maganin gabana na dinga jefa kafata ƙasa na fita daga falon. Anti Shafa ta ce, bashi Alhaji, ka ga dai abin da sarki ya ce, kar a kama mu da saba ma umarnin sarki. Baba ya amince, Anti Shafa ta ce, ki Sadiya, ki koma ɗaki kusa da naki. Sadiya ba ta da rigima, duk da ta san ɗakin da ake so ta zauna ba komai a ciki, daga gado sai toilet, amma na ta TV akwai, bayan decoration ɗin ɗakin da ake da pink and purple. Kai ta gida alamun ta amince, Anti Shafa ta kore ta cewa za su yi magana ta zauna musu. Sumsum ta miƙe ta wuce ɗakin da aka ce ta koma. Ni ke san abin bai dame ni ba zaman boys quarters, dan na san in 2 days zan koma makaranta. So dalo ma nake ji ma zaman bakin cikin da za ta yi. Duk ranar wayar Mansi a kashe take, na kira ta ya fi so 100 na jiya take, me take ciki? Karamin hauka na kusa yi. A waje na zauna bayan sallar magariba, ga yunwa ina ji, bana son shiga gida balle na ga kayan bacin rai. Kawai na wuce gun Siraliya masu dafa abincin unguwa. Ai kuna samu jalof ɗin shinkafa a wurinta. Tana tausa ta da bani baki kan jure duk wani abin da za mu gani daga yanzu. Washe gari da safe na tashi na tafi cikin gida dan ganin yadda Dalo ta tashi. Kallo ɗaya ne mata na lura da tsantsara mu da ta na kwana ɗaya. Tausayin ta ya kama ni. Na ƙara sagunta na ɗago ta da murmushi mai kama da yaƙi. Ya Zaid, har yanzu baka samu Mansi ɗin ba wayar ta aka kashe? Ta faɗa cike da karaya. Kasa amsa ta ne, na durƙusa daidai tsawonta na ce, baki breakfast ba, tashi mu shiga kicin na haɗa mana kalaci. A gidanmu kowa ke haɗa breakfast da kanshi saboda rarrabuwar ra'ayi. In kuma koko da ƙosar Raliya kake son ci, sai ka je baya ka ci. Na riƙo hannun ta muka shiga kicin, muka kalli juna cike da mamaki. Ba wai ba komai cikin kicin ɗin ba, a'a, sai ganin babu abubuwa da yawa. Trolley ɗin kayan tea ba komai, ba kwai ba komai cikin fridge da na duba. Inda na lura duk wani abu da za a sarrafa a sa a baki babu. Da mamaki muka kalli juna, yaushe aka yi wannan kayan? Lalo ta ce, maybe suna a store. Da sauri na ƙarasa store ɗin, jinsa a garƙame. Da ƙarfi na kwaɗa ma Raliya kira, sai ga ta nan da saurinta. Na ce, wai ina kayan abincin gidan nan? Ta duba kicin ɗin da idanta ta ce, to fa, kamar an kwashe komai. Na jinjina kaina, na san aikin mataccen ce. Ta ce, Raliya yunwa muke ji. Ta ce, ai dan makaho akwai kalaci a kicin ɗin baya. Bari na kawo muku. Paulo muka zauna muka jira Raliya ta kawo mana breakfast. Daɗi ko kwanta da kosai, sosai muka ci dan jiya mu da abinci tun rana. Muna cikin breakfast sai ga Anti Shafa ta shigo da nightgown jikinta. Da mamaki ta kalle mu ta ce, na kuka samu abincin nan? Daga kai ne na kalle ta na ce, me amfanin kwashe kayan abincin kicin da kika yi? So kika ki starving ɗinmu da yunwa? Ko so kika yi ulcer ta kama mu? A gidan ubanmu? To ba zai yiwu ba wallahi. Wallahi baki saki wurar da mu da yunwa ba a gidan ubanmu. Fu ta wuce ta banka ɗakin da baba ke ciki. Ko bacci yake ko zaune yake oho, amma da ƙarfi na ji tana cewa, ni yanzu a sallami Saraliya masu abincin gandu. Baba ya ɗan yi jim kafin ya ce, Shafata, abinci suke wanda ake raba ma 'yan unguwa. Da yawa da nan gidan suka yi relayin. In aka sallame su wa zai dafa abinci har a ba makwabta. Kicin kicin dai da fuska ta ce, ni dai Alhaji na kana shagwaba talakawa. In ka dinga ba su abinci kullum kullum ta za su yi zuciyar neman na kansu? Zuciyar su bushewa take su a ganin sun samu nabati. Ni dai kawai ka sallami Saraliya daga yau an gama abincin badawa. Da sauri baba ya ce, kuma fa haka ne, mutane san banza gare su. Daga yau ba za ka ƙara abincin badawa ba. Kowane shege ya tashi nemi na kanshi. Ai ba za a kira min Saraliya. Well, ina gaya miki babes. Baba ya Saraliya da masu taimaka mata wurin dafa abinci sallama wulaƙanci. An tashi na tunzura shi kamar wani robot take control ɗin shi. Ni kuma da na ga haka, nace su jira ni na je banki. Da sauri na ɗauki mota ta na nufi banki. Na zaro 200,000 na ba su nace su ja jari. Godiya suka dinga min kamar za su min sujjada, suka dinga min addu'a suna mana fatan Allah ya kare mu daga sharrin matar uba. Raliya da yake za ta girma Mansi, ta dinga min nasiha da kuma na kula da ƙanwata. Suka min sallama suka kwashe kayayyakin su. Ashe Hudu ya ga lokacin da na miƙa ma Raliya kuɗi, ashe ya je ya ɓarar ma yayan shi. Yayan shi ta tada ma babar rigima da haka yake bari na nake kashe kuɗi. Bai san kuɗi na ɓata yaro ba, ita gaskiya ba za ta yadda ba. Labiba babana ya kira manaja ya sa shi ya freezing account ɗina. Baba ya ƙwace mukullan motar shi da waya hannuna, a cewa shi da kuɗin shi na siya. To ban ma dai mamaki ba, sai da bayan kwana 2 na samu baba game da maganar komawa makaranta. Nan ne baba ya mun wulakanci gaban matar shi da diyarta da ƙannanta. Da farko ban zaye da ni ya ƙyale ni, da na sake magana na ce, Baba, lokacin da ya kamata na koma makaranta yayi. Jarabawa za a fara nan da sati 2, zan koma na fara shiri. Baba ya dan kallo Anti Shafa. Da ita ta yi mishi magana, haba sai baba ya fara spark. Wace irin makaranta? Kai ɗan iskan ina ne da ba wata bara uban kake a ƙasar Ingila ba. Shekara 6 a can amma ka kasa haɗo digiri. Sai dai ka je ka sheƙi ayyuka da 'yan mata. Ka dawo Najeriya ka kuma koma London sanda ka ga dama. To ba zai yiwu ba wallahi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Nan ne ya kashe ni da mamaki. Baki na da nauyi na ce, "Baba, wani digiri kake magana? Ina digiri ɗin da na amsa ranar da kuka je London da kai da Mamsi da Dalo? Baba, fa graduation dinner sai da kuka je. Ko kuma ka manta na riga da na yi joining masters, bai fi wata ɗaya na gama ba. Yanzu da na koma na yi exam fa na gama." Baba ya dinga zara ido, kai ni ban san wannan ba. Ni sisi na ba zan ƙara kashewa akan ka ba dan makawo. Hankali na ya tashi, amma na daure na ce, "Ka yi haƙuri babana, ka buɗe mu account ɗina, akwai kuɗi na, ni zan ɗauki nauyin kaina. I need to go back, baba." Tsawa ya daka min ya ce, "Ba zan ba." Na ce ba zan ba. Na cire kuɗaɗen account ɗinka tas. London kuma ba za ka ƙara zuwa ba. Wayoyina na dire a ƙasa ina kuka. Baba, ka bar rai dan Allah, kar ka hana ni komawa. Baba, in wannan shine abu na ƙarshe da zaka min a duniya, dan Allah ka mai da ni London, dan girman Allah baba. Kafa ya sa ya shure ni sai da na kumi. A kausashe ya ce, "Ba zan kai ka ba. Naira ɗaya ta gama kuka a kanku." Shafa'at ta ce, "Kai ma Alhaji ka rabu da shi tunda shi ya fi son a yi ta magana ɗaya." Raina ya ɓaci, ban san sanda da wani kukan kura na cakuma wuyanta ba, na makure ta kamar zan kashe ta. Hudu da baba suka yi kaina suka rufe ni duka, amma ko gezo ban yi ba. Na cigaba da matse hannuna a wuyanta, ita ko sai ƙaƙarin mutuwa take. Dalo ta fito daga ɗaki da gudu da ta ji hayaniya ta yi yawa. Ni ko wani irin ƙarfi ya zo min, na ingiza baba da Hudu na hau dukan Anti Shafa'atu. Dalo na kuka tana, "Yaya, dan Allah ka rabu da ita." Ina san ban ji ta ba, ita ko a galabai shi take kukan wahala. Hudu ya riƙo ni ta baya, baba ya dunkula ni ce dinga kai min naushi ta ko ina kamar zararre. Ita ma Anti Shafa ta miƙe ta nufo tana duka na. Dalo ta riƙe mata hannu ta wurgar da ita. Kamar daga sama muka ji ana sallalami. Muryar tsohuwa ce ke cewa, "Ki kori mahaifiyarsu, ki juya kan ubansa yanzu ku mishi rubdugu. To wallahi baki isa ba, sai na ci uwarki. Yau sai na ga bokanki daga nan har Plateau, sai na ga uban da ya tsaya miki a Najeriya." Dalo ta dawo kai ta kalli tsohuwar da ke niyyar cin damara. A walce ta ce, "Nene?" Ai ne bata bi kan Dalo ba, ta shiga cikin faɗan nan ta finciko Shafa'a da ta kai ta ƙasa, ta dinga killata kamar Allah ya aiko ta. Baba ya zo shiga tsakani ta sa hannu ta tsokale mishi ido. Ganin haka na mai da hankali na kan Hudu. Ni da ne muka kai su ƙasa, ina kilar ƙari ne nana kilar yayar. Baba hankali ta shewa wurin wayarsa ya latsa kiran police station. Wai tsohuwa ne nan sai ta taimaka Shafa haƙo kafin ta ture ta. Ta riƙo hannu da Dalo ta yi gaba tana mai da numfashi, tana haki tana cewa, "Ai ko bokon Sauda sai da ya tantance Amine na Mamman. Zaki zo ki shiga tsakanin ɗa da mahaifi, shegiya kabilar banza." Muna jin Anti Shafa na cewa, "Wace ce wannan Alhaji?" Kafin baba ya bata amsa ne ta yi karaf ta ce, "Uwarki ce." Kai a'a, ni ban haifi azzalima ba. Sunana Amine na Mamman, ki je ki tambaya a kaina. A tsakiyar gida muka tsaya ta kalli na rai ɓaci ta ce, "Kai don ubanka sai ka tsaya su yi maka taron dangi? Ke kuma sakara kin tsaya kin bare baki kamar famfo kina ta kuka ana dukan yayanki. Baki ɗauko wuƙa ki watsa taron?" Baki buɗe nake kallon ta. Na san matar kamar zararra take, amma me take nufi? Yace ni na fa da baba fa. Kada Allah ar, ni sai na bige shi tunda ba ubana ba ne. Sai na mishi mugun bugu tunda shi sakare ne shanyayye. Kai ni ina gida Raliya ta kawo min zancen abin da ya faru. To wai dan uban Maryamu tana da wanda ya fi ni duk garin Katsina? Ashe cin kashin da Ali ya mata kenan? Bayan ya wulaƙanta ta hadda bugu? Ni ina me ba za a zo a sanar da ni ba. Wato ni hoto ce ban da wani amfani. Zai da dafi kai, matan nan tana son saka mishi pressure da yamman nan. Ni yanzu ki haƙuri ne. Wallahi ban ma cikin hayyaci na cikin yan kwanakin nan. Kada Allah ar rawan maza, baka biyo masu sunan ba. Zai da bawan Allah jarumi ne. Labiba ta share hawayenta, amma yanzu murmushi na ɗauke akan fuskar ta tace, "Wace ce wannan, kaka ku ce?" Dan makawo ya murmusa shi ma ya ce, "Ba dangin iya bani uba. Wai kawan Mansi ce, amma fa tsohuwa ce kuma a haifi ta haifi Mansi." Labiba da mamaki ta ce, "Kawa kuma?" Ya ce, "Eh, kin san Mansi na yawan zuwa Hajji da Umara, a can suka haɗu. Ɗakin su ɗaya, a ce wata Mansi ta taimake ta sosai da hidima a Makka, shi yasa suke ƙawance. To tunda suka dawo suke zumunci, ko mu je ko ta zo. Tsohuwa ce amma ba ta da haƙuri, ƙarfinta kamar na gara da goma." Sosai Labiba ke dariya. Kafin wani ya magana sai jin saran ɗin motar 'yan sanda muka yi. Baba ya fito Shafa tana biye da shi. Kewaye baba ya shigo da 'yan sandan nan ya ce a tafi da mu a rufe mu bayan kanta har da ni nan. Ni nan kuwa ta kukan kura ta ce, "Duk uban da ya taɓa ni sai na ci abu kazar uban shi. Yara ba ku san ni ba." Ta zaro wayar ta a post ta miƙo min. Ta ce, "Latso min zai da bawan Allah. Kai ba ma shi zaka kira min ba. Latso min Habibu Lema. In na tana da kyau har da shi ya salaka ka zama abin da ka zama a yau. Yo ku kaɗai kuka san manya. Ni ma ɗana Habibu ai suke da gwamnati kuma shi ba tsaran ka ba ne. Kai so ku maza kira min shi." Ko me ba wai tana oho sai cewa yayi, "Ku bi tsohon nan ku tafi da shi ku kulle shi ku lallasa min shi." Haka 'yan sandan nan suka kama ni kamar ɓarawo, Dalo ta fashe da kuka. Alhamdulillah. To ɗan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.